5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. An ɗage ranar sanar da sakamakon zaɓen shugabancin Kamaru yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar. A Najeriya, malaman jami'o'i sun janye yajin aikin da suka shiga wanda ya gurgunta harkokin ilimi bayan cimma matsaya da gwamnati. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai jan aiki a gaban su na kwance ɗamarar ƙungiyar Hamas da kuma sake gina Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kotun tsarin mulki a Kamaru ta ce sai ranar Litinin idan Allah ya kai mu za ta bayyana wanda ya nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar tsakanin Paul Biya da Issa Tchiroma Bakary wanda aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba nan da muke ciki, sabanin gobe Alhamis da farko aka sanar. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin da 'yan Kamaru ke dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar, manyan 'yan takara Paul Biya da kuma Issa Tchiroma Bakary kowannensu ya yi iƙirarin samun nasarar lashe zaɓen. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Tchiroma Bakary ya ce alƙaluman da ya tattara bayan rufe rumfunan zaɓe sun tabbatar da cewar shi ne ya lashe zaɓe a manyan birane 18 masu rinjayen ƙuri'u, wanda hakan ke nuna cewa shugaba Paul Biya ya sha kaye. To sai dai a sakamakon farko da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar ya nuna cewar shugaba Paul Biya da yawa jam'iyyar CPDM takara ne ke kan gaba da kashi sama da 52. Wannan lamari da ya haifar da tarzoma a wasu biranen Kamaru, inda a Garwa aka tabbatar da mutuwar wata mata baya ga kama wasu da dama da aka yi. Tuni dai hukumomi a Kamaru suka ɗauki matakin daƙile waccan tarzoma, inda suka dakatar da zirga-zirgar ababen hawa da kuma tura ƙarin jami'an tsaro don tabbatar da zaman lafiya.
To hukumomin na Kamaru sun rufe jami'o'i da kuma hana zirga-zirgar ababen hawa a jihohi biyu sakamakon zanga-zangar da aka samu jiya bayan gabatar da sakamakon wucin gadi wanda ya ce shugaba Paul Biya ne ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Mukaddashin gwamnan Garwa Umar Haman Wabi ya yi wa wakilin Murilwanu wato Usman Shehu ƙarin bayani.
Muna bukatan zaman lafiya, abin da ya sa kafa wannan doka, saboda muna tsoron abin da wannan zanga-zangar za ta haifar nan gaba, don gudun abin da zai taɓa lafiyar jama'a. Shi ya sa ma muka sanar da rufe jami'o'i. Matasa kar su yi wa doka karan tsaye, don duk wanda ya taka doka zai haɗu da fushin hukuma. Ina nanatawa, babura, mota, keke mai kafa daga ƙarfe 8 na dare har zuwa 5 na safe. Don labarin da muke samu, matasa na amfani da abin hawa wajen tada zaune tsaye. Ina kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da hakimai da masu anguwanni da jagororin addinai da su ci gaba da kira wajen samar da zaman lafiya. A halin da ƙasar ke ciki a yanzu, ba mu da mafita face kira ga zaman lafiya. Ina roƙon matasa da a kai zuciya nesa.
To tuni aka gudanar da jana'izar wata malamar makaranta Hajiya Zuhairatu da sojoji suka harbe a garin Nagarwa lokacin da aka samu barkewar zanga-zanga kan zaɓen ƙasar na 12 ga watan Oktoba. Iyalai da abokai da sauran al'umma da dama ne suka taru domin girmama marigayiyar tare da yin kira da a zauna lafiya. Shugaban mabiya ɗariƙar Katolika a Sokoto, Bishop Matthew Hassan Kukah, ya ce Najeriya na buƙatar a tallafa mata ba wai ƙaƙaba mata takunkumi ba, yayin jawabin da ya gabatar yayin wani taro wato da wakana a fadar Vatican. Wannan na zuwa ne bayan da wani ɗan majalisar Amurka Chris Smith ya yi zargin cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a ƙasar, inda ya buƙaci a sanya mata takunkumi, kuma hakan na da alaƙa ne da wani rahoton wata ƙungiyar agaji ta Kiristoci da ta ce kashi 89 na Kiristocin da ake kashewa a duniya na faruwa ne a Najeriya. Fasto Yohana Buru shine shugaban majami'ar Evangelical da ke Kaduna, ga abin da yake cewa.
Kowane ɓangare ana samun kashe-kashe da musulmi da kristoci da coci da masallatai ana rusarwa, ana tan kowane ɓangare, domin kowane ɓangare su ma suna nasu korafi da irin kuka da suke yi. America su gane cewa abin da muke buƙata zaman lafiya ne. Za a taimake mu yadda za a daƙile abin ne ko takunkumi. Takunkumi ba zai daƙile wannan abubuwan ba. Mu 'yan Najeriya dukkan mu da musulmi da kristoci mu zama lafiya da junan mu. Malamai su yi wa'azi na gaskiya na haɗa kan al'umma. Abin da Matthew Kukah yayi, mun gode mashi, shi uba ne a gurin mu, mu ma mana yabo shi da abin da yayi. Allah ya sa wurin su ma a kowane ɓangare ko malamai a kowane ɓangare su fito ka su yi magana yadda za a kawo zaman lafiya da fahimtar juna a Najeriya.
Pastor Yohana Buru daga Majami'ar Jihar Kaduna, Najeriya. Jagoran 'yan aware Nnamdi Kanu ya zayyano jerin manyan mutane da suka hada da gwamnoni masu ci da tsaffi da kuma ministocin gwamnati mai ci da tsaffi a matsayin shaidunsa a shari'arsa da ke gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan zarginsa da laifukan ta'addanci. Kanu ya bayyana sunayen mutanen ne a shirye-shiryen da ya fara yi na gabatar da shaidunsa a gaban kotu tare da kare kansa game da zargin da ake masa. Cikin mutanen da ya sanar har da tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami da ministan Abuja Nyesom Wike da gwamnan Lagos Sanwo Olu da takwaransa na Imo Hope Uzodinma da kuma Tukur Buratai. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta dakatar da yajin aikin gargaɗi na makonni 2 da ta faro duk da wa'adin bai kai ga karewa ba. Shugaban ƙungiyar Farfesa Chris Piwuna ya sanar da jinginin yajin aikin yayin wata ganawa da manema labarai a wannan Laraba. To ko waɗanne dalilai ne suka sanya ƙungiyar ta ASUU ta janye wannan yajin aiki da ta fara tun kafin karewar wa'adin? Ga Comrade Farfesa IT Suraj, shugaban ƙungiyar reshen Jami'ar Bayero da ke Kano.
Bayan fara mu wani tare ta dawo cikin hayyacinta, an neme mu, an zama da mu sau ɗaya, an zama da mu sau biyu, za ku zama na uku sati mai zuwa. To wannan ya sa muka kallaci matsalar da muke a yanzu, muga cewar ai dama babban maksudin mu shi domin a ja hankalin gwamnatin tarayya ta dawo kan wannan tattaunawa da ake yi domin a karkare ta. Sannan kuma samu kiraye-kiraye daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan domin a ba wa tattaunawa dama a karkare abin da ya jawo wannan matsala ta yajin aiki. Domin kallaci kiraye-kirayen da yawa muka ce saboda haka tunda an dawo din kuma ga kiraye-kiraye, mun haƙura mun dawo kan aikin mu, amma wanda suka kira mu akan mu dawo da aka su sa baki domin a warware wannan abin ga baki ɗaya. Kuma dan kada ma abin ya ƙara tsawaita, muka ce to ya kamata a ci abin da za a cikin wata ɗaya ya sa a ce an yi an gama. Kuma dai again a cikin bukatun da muka sa a gaba bayan na samun yarjejeniya, su magunta ana kallon su, wasu an dan fara aiwatarwa, wasu ba a fara ba sai alƙawari. To amma dai mu je da muke so a je ba, amma dai ana kan hanya.
Farfesa IT Suraj, shugaban ASUU reshen Jami'ar Bayero da ke Kano. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar na cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun yi garkuwa da wani Ba'amurke a daren jiya a birnin Yamai. Kamis Sale na ɗauke da ci gaban labarin.
Wasu majiyoyi ciki har da na tsaro sun tabbatar wa RFI ba Amurken matukin jirgi ne mai shekaru 48 wanda ke gudanar da ayyukan jin kai tare da masu bishara. Rahotanni na nuna cewar wasu mutane uku ne suka yi garkuwa da ba Amurken a wata unguwa da ke tsakiyar birnin Yamai, inda nan ne akasarin ma'aikatan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke aiki a ƙasar ke zaune. Kawo yanzu dai babu wani ko wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin garkuwa da ba Amurken. Sai dai rahotanni sun nuna cewar jami'an tsaro a ƙasar ta Nijar na ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Ana dai yawan yin garkuwa da baƙi 'yan ƙasashen waje a ƙasar ta Nijar, domin kuwa a tsakanin watan Janairu zuwa Afrilun wannan shekarar an yi garkuwa da wasu mata 'yan ƙasashen Australia da kuma Sweden a Agadas, sannan kuma aka sake yin garkuwa da wasu ma'aikata biyar 'yan asalin India a Tillaberi.
A Burkina Faso, jami'an hukumar leƙen asirin ƙasar sun yi garkuwa da tsohon babban lauyan gwamnati Jean Jacques Ouedraogo. Bayanai na cewa kamun babban lauyan na da alaƙa da umarnin da ya bayar a shekarar 2023 da ta gabata na tsare wata mata mai maganin gargajiya Larissa Nikiema, wadda ke da alaƙa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar a yanzu. To labarin na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Lokaci na ci gaba da karatowa a babban zaɓen Ivory Coast da ke tafi ranar 25 ga watan Oktoba da muke ciki. A wani ne da 'yan takara guda huɗu ke shirin kalubalantar shugaba Alassane Ouattara a zaɓen, ciki har da mai ɗakin tsohon shugaba Laurent Gbagbo, wato Simone Gbagbo. Azima Bashir Aminu ta nazarci waɗannan 'yan takara, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Alassane Ouattara da ke neman wa'adi na huɗu a mulkin Ivory Coast, ƙasa mafi fitar da koko a duniya, guda cikin 'yan takarar da ake ganin za su kalubalance shi a zaɓen na ranar 25 ga wata akwai Simone Gbagbo mai shekaru 76, wato tsohuwar matar tsohon shugaba Laurent Gbagbo, wanda ya jagoranci ƙasar a lokacin yaƙin basasar da ya faru tsakanin shekarar 2002 zuwa 2007, amma kuma ya ki sauka daga mulki bayan shan kaye a 2010, wanda ya kai ga rikicin da ya sabbaba mutuwar mutane dubu.
Uku. Gabanin kame Simone da Gbagbo cikin watan Afrilun 2011 tare da gurfanar da su a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Ko da yake ita an yi mata shari'a a cikin gida ba tare da zuwa Hague ba maimakon mijin nata. Na biyu a jerin 'yan takarar akwai Jean Louis Billon mai shekaru 60 da ke wakiltar jam'iyyar Democratic Congress, wadda haɗaka ce ta jam'iyyu 18 da suka haɗe waje guda don ƙalubalanta Ouattara ta hanyar wakilta Biyon, wanda tsohon ministan kasuwanci ne kuma na hannun daman madugun adawa Tidjane Thiam da aka haramta wa tsayawa takara a zaɓen. Na ukunsu shine Ahoua Don Mello mai shekaru 67 kuma tsohon kakakin Laurent Gbagbo yayin rikicin zaɓen 2010 zuwa 2011. Akwai Henriette Lagou Adjoua, tsohuwar ministar mata mai shekaru 66 wadda ta taɓa takara a shekarar 2015 tare da Ouattara, amma ta sami ƙasa da kashi ɗaya na yawan ƙuri'un da aka kaɗa.
'Yan sandan Uganda sun fitar da sabuwar sanarwa game da adadin mutane da suka rasa rayukansu a hadarin motar da ya afku a ƙasar. Suna mai rage adadin daga 63 da suka faɗa tun da fari zuwa 46. Hadarin ya faru ne da tsakar dare a tsakanin babbar hanyar babban birnin ƙasar Kampala da birnin Gulu na arewaci. 'Yan sandan sun ce sun yi kuskure adadin mutanen da suka rasu wanda suka fitar da fari, saboda a zaton su wato mutanen da suka shiga mawuyacin hali su ma sun rasa rayukansu. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya yi gargaɗin cewa akwai ƙalubale a gaban su ta fuskar kwanci ɗamarar mayaƙan Hamas da kuma sake gina Gaza, wanda ke cikin yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranci kullawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Ka misali ya dawo a wannan rahoto.
JD Vance, wanda ke ziyara a Isra'ila, ya ce duk da wancan ƙalubale da ke gabansu, yana da tabbacin cewa yarjejeniyar zaman lafiyan da aka kulla za ta ci gaba da samun nasara.
We're here to talk about peace.
Mun zo nan ne don tattaunawa game da zaman lafiya. Mun zo ne don tattaunawa kan yadda za a tabbatar da ɗorewar yarjejeniyar zaman lafiya da aka faro kusan mako guda. Mu matsa zuwa kashi na biyu, sannan kuma mu cimma mataki na uku na yarjejeniyar cikin nasara.
Da yake nasa tsokacin, shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce suna fatan ci gaba da ɗorewar yarjejeniyar domin samun makoma mai kyau a yankin baki ɗaya.
I truly believe that the fact you're here is another
Na yi imani cewa kasancewarku a nan aza tubali ne na gina zaman lafiya. Muna godiya ga shugaba Donald Trump. Dole ne mu sanya fata ga yankin da Isra'ila da Falasɗinawa maƙwabtanmu da kuma makomar 'ya'yanmu.
And for the future of our children.
Idan dai ba a manta ba, a ranar 10 ga wannan watan ne aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza, lamarin da ya ba da damar sakin fursunoni da gawawwaki da dama daga dukkanin ɓangarorin.
Kotun Duniya ta ICJ ta yanke hukunci game da ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar da Isra'ila kan yaƙin Gaza, inda ta ce ya zama dole ƙasar ta Yahudu ta daina amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi a zirin. Kotun ta umarci Isra'ila ta bayar da damar shigar da kayayyakin agaji Gaza tare da samarwa Falastinawa abubuwan da suke buƙata na yau da kullum. Ukraine ta tabbatar da mutuwar mutane shida a harin da Rasha ta kai mata da tsakar dare, harin da ke zuwa kwana guda bayan fitar da wasu bayanai da ke cewa Amurka za ta jinkirta batun ganawar Putin da Trump a wani ne da Moscow ta fara wani atisayen soji da ya ƙunshi makaman nukiliya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Harin cikin daren na Rasha na zuwa a daidai lokacin da Moscow ke cewa shirye-shirye sun kankama don ganawar shugaba Vladimir Putin da takwaransa Donald Trump na Amurka, yayin da Prime Minister Hungary Viktor Orban a nasa ɓangaren ke cewa ya kammala shirin karɓar wannan ganawa, daidai lokacin da ƙungiyar tarayyar Turai ke shirya wani sabon tayi game da ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙin na Rasha da Ukraine. Ƙarƙashin wannan sabon tayi na EU, ƙungiyar ta baiwa Ukraine zaɓin cewa sai idan da raɗin kanta ne ta amince da mallaka wa Rasha yankunan da ta mamaya tukunna za su daga kafa. Wani batu da ke jan hankali kan ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine a yanzu shine yadda Moscow ta faro wannan atisayen soji mafi girma da bayanai ke cewa ta yi gwajin wasu manyan makamai masu linzami da za su iya isa Amurka daga Rasha matuƙar aka harba su. Wannan dai ne karan farko da Rashan ke irin wannan gwajin makamai masu linzami har ma da na nukiliya da za su iya cin dogon zango har zuwa Amurka. Kuda yake dama a lokuta da dama tana yawaita barazanar cewa tana fada manyan makaman nukiliya.
Majiyoyi daga Japan na cewa sabuwar Firaministar ƙasar Sanae Takaichi na shirin kaddamar da wani shirin sauye-sauyen tattalin arziki da zai sauƙaƙa matsalar hauhawar farashin kayayyaki. Shirin na dala biliyan 92 da miliyan 190 shine shirin Takaichi na farko tun bayan kama aikin shugabar mai fafutukar ganin ana kashe kuɗaɗe da yawa. Majiyoyin da suka nemi a saka sunansu saboda kawo yanzu ba a sanar da shirin a hukumance ba, sun ce manufar shirin.